Barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa, kuma muna fatan kun nishaɗantu da wa'innan fayafaye na bidiyo da suka zo muku. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da yi, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Ya iso ƙwarai kuwa.
Kuma za mu daɗa faɗawa ɗaya ɓangaren kenan na cikin shirin na Afirka Gari ya Waye da za mu tattauna da shi.
haka ne. Gaskiya ne sosai kuwa, sosai kuwa. Haka ne. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa bakon namu ya riga ya iso kuma ya zauna tare da mu a wannan zaure da wannan shiri ke zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi rikice-rikicen siyasa a ƙasashen Afirka, har ma da na sojojin. A yau kuma bakon namu shine Alhaji Imran Adam Shu'aib. Allah bai, barka da shigowa cikin.
Malam Umar, ina godiya. Allah ya saka da alkhairi.
To, masha Allah. Barka da zuwa.
Barka da ranka.
Yawa sanne. To idan ana maganan Afirka, koyaushe akan danganta ci baya, koma bayan tattalin arziki, yawaitar cutuka da sauransu. Waɗannan abubuwa ne da koyaushe ake ganin sun dabaibaye nahiyar Afirka. To a lokaci guda kuma sai rigingimun shugabanci, wala Allah ma ko shine ummul aba'isin da ke hana ruwa gudu a cikin waɗannan harkoki. Mu kalli Sudan, da yake kai mazaunin ƙasar ne na shekaru da yawa, mu ga irin dambarwar ta ina ita Sudan ta bunƙasa ne tun da farko, kuma ta zo ta sake samun matsala, wanda har a yanzu bayan ma an samu rigingimun raba ƙasar, aka zo aka suka duka ɓangarori biyun kuma suka fada cikin rigimar a siyasa kawo yanzu.
Wato Malam Umar, ita matsalar Sudan kamar matsalar sauran ƙasashen mu ne na Afirka gabaki ɗaya. In kana kallon Sudan, za ka iya fassara Sudan a matsayin wata karamar Najeriya. In ba ka manta ba, ko duk mai karanta tarihi ya san abin da ake kira da suna taron Berlin da aka yi a 1885 ko 1884 85, wanda ƙasashen Turai suka zauna a lokacin suka yi tattauna da za su raba ƙasashen Afirka ta ɓangaren abin da mulkin mallaka.
Eh, haka ne. Kwarai ko. Eh, ƙwarai ko.
A wannan rabuwar da aka yi, ya zanto an raba wasu ƙabilu da wasu yankuna, aka haɗa su da wasu yankunan da ba su da alaƙa ta ɓangaren addini ko yare ko ta abin nan
Haka, al'adu.
To wannan shine kusa abin da ya faru a Sudan. Tun daga shigar Sudan, Turawan Ingila da suka shiga Sudan sun zaɓi wasu ɓangarori wanda suka ba su kulawa na musamman, musamman yankin da ake da suna kudancin Sudan, lokaci Sudan ta Kudu a yau, ƙasa mai zaman kanta. A daidai lokacin sun shiga da manufa guda biyu: mulkin mallaka da kuma kai addinin Kiristanci wajen. Saboda duk inda suka shiga dama suna shiga da wannan abubuwan da guda biyu. Farko sun shiga a matsayin 'yan kasuwa, daga baya su mallake wajen, sannan kuma su kawo addinin Kiristanci. Yankin arewa yanki ne Larabawa, yankin yamma shi kuma yanki ne na baƙaƙe 'yan uwanmu, yankin Darfur kenan. Wannan abun da aka tashi sai suka yanko can daga ɓangaren Masar, suka yanko can daga can can, haka sai suka hada suka yi creating wata ƙasa mai suna Sudan. Asalin Sudan tana nufin yanki na baƙaƙen mutane.
Eh, haka.
Shi yasa in kana duba tarihi zaga ana cewa Sudan, zaka ji nan yankin mu na Najeriya da Niger shine Sudan.
To.
To the same abin da ya faru, kamar yadda mu aka yanke mu daga yan uwanmu na Niger, aka yanke ɓangare na Kamaru, aka yanke haka haka, su ma aka musu wannan abu na Yawwa.
A 1914 kenan.
To daga wannan lokacin, saboda kulawar da aka ba ɓangaren can da yanke can ɓangaren, kuma waɗannan suke da majority, ka me tun daga nan dole za a samu mai matsala.
Su Larabawan ke da majority.
Larabawa ke da majority. Ilimin boko kuma an ba ina? Kudancin ƙasar.
Kudanci, to.
Su kuma can ɓangaren dama kamar an yasar da su ne.
Su baƙaƙen.
Su baƙaƙen. To kaka tun daga nan me Kafa turba ta rikici a nan matakin farko.
An haɗa.
A 1956 da Turawa suka bar ƙasar, sun bari da wata abin da ake kira suna kumbula abin nan mazru'a, za ka kira ta kamar ka ce irin timing bomb. Shi aka riga aka kafa. Shi dai Balarabe Yana ganin cewa shi ke da ƙarfi, tunda tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka suna da daula. Su kuma waɗancan su aka ba ilimin boko, waɗancan kuma suna cikin ƙasar ka, kuma kowanne mai yana buƙatar shi ma a ce an tafi da shi a cikin gwamnati. Daga nan sai aka fara turka-turka.
Eh, dole a yi.
Matsalar da aka samu a Sudan shine ba a taɓa samun wata gwamnatin farar hula ba face bayan ta ɗebi ɗan ƙaramin lokaci, da zarar ta gaza sai ta je ta nemo sojoji ta ce, "To, ku zo ku taimaka a juyin mulki." To duk juyin mulkin da suka faru tun daga lokacin Abu zuwa Numairi zuwa shi ƙarshe Albashir zuwa yanzu da kake cewa irin su wannan Burhan, duka farar hula ne suke gayyato su a zo a juyin mulki domin me? Su samu wani personal abin da Suke so su yi a ciki.
Interest.
Abin da ya faru kenan. Ka ɗauka abin nan, mulkin da ya fi kowane daɗewa tarihin su da shine mulkin Albashir. Albashir ya zo 1989, amma ka san farar hula ne suka yi juyin mulkin?
To.
Ba soja ba.
Farar hula.
Eh, akwai mutum da ake kira suna Hassan Turabi. Hassan Turabi ɗaya ne daga cikin mutanen da Allah ya ba su ƙwaƙwalwa, ba a matakin Sudan ba kaɗai, har a matakin Afirka. Wato mutum ne mai zurfin tunani kuma yana da alaƙoƙi da yawa. Lokacin da suka yi tunanin cewa a matsayinsu na ana kiransu da suna Islamiyun, mutane masu kishin addini, suka shirya. A wata hira da aka da shi a Jazira ya faɗa, ya ce shi Bashir ma kamar sun ɗauko shi ne a matsayin backup kawai, dan yana fagen fama ce. Ya ce shi sawa maka aka sato shi aka kawo mana shi.
To, aka kuma bashi mulki.
Aka ba shi mulki. Kuma tunda abin da ba da Allah ba ba daɗe ba suka rabu. Bashir ɗin ya tattara shi Turabin da duka mutanensa gaba ɗaya jefar da su gefe, tunda dama ya zo ya so ya zama de facto leader ne, shugaba indirect shugaba, shi yana baya amma shi ke
Haka, na gane, je kana yi ka dai yadda
Abin da shugaba na je kana yi ka. To Albashir kuma ka san soja da ya kai matsayin wataƙila janar, ka ɗauko shi ka zo ka ce za ka mai waya, ba zai yi ba.
Eh, gaskiya.
Ba kawai suka ɗauki suka ajiye shi gefe. Waɗannan abubuwan da suka tafa min abin nan an kai har abin nan kuma kada mu wuce yaƙi tsakanin gwamnati da 'yan tawayen kudancin Sudan kusan shine yaƙi mafi tsawo a tarihin Afirka, domin fara shi tun daga 1955 har zuwa 2005. Kaga shekarun da yawa. Ƙarshe dai da abin nan international community, ƙasashen duniya da wasu ƙungiyoyi, abin ya dame su, suka shigo cikin lamarin, suka matsa ma gwamnati, sai aka je aka yi sa hannu a yarjejeniya da suke kiranta Naivasha 2005.
Duniya suka shigo.
Yarjejeniyar ta ƙulla da cewa bayan wasu shekaru za a ba yankin kudancin Sudan dama su saki ra'ayinsu cewa shin suna so su ci gaba da zama matsayin ƙasa mai zaman kanta ko kuwa suna so su ci gaba da zama matsayin Sudan.
Sudan.
Duk aka yi wannan abu na ɗin. Abu na farko da aka fara yi bayan an gama wannan shine shi jagoran tawayen wanda ya jagoranci sa hannun, John Garang kenan, aka kashe shi. Saboda shi ba shi da burin ƙasar ta rabu. To kuma waɗanda suka jawo wannan abun, abin da suke so, suna so su raba ƙasar ne. Da suka ga cewa shi ba zai iya ba, ya tafi, ina gani a Uganda ne in ban manta ba, da jirgin helicopter na soja aka je aka yi bombing abin nan ɗin, kamar yadda wasu ruwayoyi suka zo. Abin ya kawo rikici a cikin gida dai. Daga baya shi wannan waɗannan shugabannin ne suka zo su karɓa abin nan ɗin. Har aka kai ga Salva Kiir.
Salva Kiir,
Har aka je aka raba ƙasar. To matsalar ta faru bayan wannan, kudancin Sudan can ne yankin da duk tattalin arzikin yake na man fetur.
Oh, a kudancin Sudan.
Eh, duk man fetur ɗin a can yake. To ƙasar tana rabuwa, shikenan sai suka ɗebi mai albarkatun gaba ɗaya suka ƙara gaba. Tun nan ka yankin arewa Sahara ce.
Haka ne.
Wataƙila in ka fita daga abin nan Khartoum ka nufi can yankin jihar arewa, yankin Larabawan kenan, za ka iya tafiya maka ɗan ƙaramin abin nan, abin da ba shi ke cewa ƙaramin ƙarya, za ka yi tafiya kilomita 10 baka ga tsiro guda ɗaya akan abin nan ba.
Kilomita 10.
Eh, ko sama da haka. Zallar yashi ne kawai.
To amma ita wannan Sudan ta Kudu wacce ake ganin ita ke da albarkatun man fetur, wanda da zaran an rabu kamar irin fafutukar da ake yi a nan Najeriya ne. To za su samu arzikin da za a samu walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma kabila da addini iri ɗaya. Me ya haddasa wannan?
To ai matsalar, Malam Umar, abinda ba za ka abinda wasu mutane da ba su fahimta ba shine, yanzu bari in baka misalin Somaliya. Somaliya da ke ganin ta gaba ɗayan su, gaba ɗaya ƙasar yaren su ɗaya, addinin su ɗaya, Sannan a rarrabuwa na addini a musulunci, kasan muna da sunna, muna da shi'a, dukansu sunna ne.
To fa.
Ba kirista ko guda ɗaya a Somaliya.
Wai.
100% da ake cewa
Kansu kuma ba wata kabila, wani yare daban da zaka ce ba abin da A'a, yaran su ne Somaliya.
Duk Larabawa ne. Oh, to ba Larabawa ba ne, eh, haka ne.
Amma kuma duk da haka bisa kasa zama lafiya.
To fa.
To ina ga kudancin Sudan da suke da kabilu da yawa, akwai Dinka, akwai wane ne wane ne, haka suke kabilu da yawa. In the first place, kakkamanta dama ƙungiyoyi ne na 'yan tawaye a ƙasar, su ne suke ta faman yaƙi da gwamnati har suka samu suka
Masu fafutuka, kamar yanzu ka ce dai su na Nnamdi Kanu da suke wannan fafutukar da su Sunday Igboho.
Da su To a ce gaba ɗaya yanzu yankin kudancin Najeriya duk ya fita, ko ka ce ma yankin Inyamurai ya fita. Matsalar farko za a fara samu shine kaga akwai Ijo. Ijo za su iya cewa ba mu yadda ba, saboda za a mai da mu saniyar ware a yankin.
Kuma muke da arziki.
Kuma muke da arziki. To da same abin da ya fara a Sudan kenan ta kudu. Lokacin da ƙasar ta fita, akwai ƙungiyoyi na 'yan tawaye, sannan akwai janar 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 na soja waɗanda ba ma sa tare da wannan ƙungiyar ta 'yan tawayen Sudan ɗin. Shine rigima farko da aka fara yi. Na biyu, talauci ne ke cin yankin na tashin hankali.
Duk da arzikin
Duk da arzikin.
To fa.
In ce maka gaba ɗaya yankin kudancin Sudan ɗin ba wani abu ko ba wani kamfani tsayayye babba da zaka ɗauka ka ce wannan shine zai iya kawo ci gaba a ƙasar, babu. Na uku, kurayen duniya waɗanda suka taimaka wajen raba ƙasar. Ka san ba sun raba bane domin suna so mutanen samu ci gaba. Sun raba ne domin suna da wani hadafi suna da wani buri da za su cimma a wannan yankin, shine wannan man fetur ɗin a kwaso shi.
da za su cimma,
To kuma an kwasa. A daidai lokacin da aka rabu, akwai jiha guda ɗaya da ba ta hannun gwamnatin wannan yankin, wani janar ne ke ƙwace da wannan yankin jihar. Kaga tun daga nan me an samu matsala.
An samu matsala.
Sannan a ɗaya ɓangaren shi arewacin ƙasar, tunda gwamnati ce da ta daɗe a cikin yaƙi kuma ta san menene abin nan munafunci na yaƙi, ba za ta barin yankin ya
Ya zauna lafiya ba shi ba.
Shine maganar gaskiya.
To.
Shi yasa ba su samu zaman lafiya ba, kuma har yau rikice-rikice na siyasa da kabilanci ma ya ishe su a yankin.
To mu dawo ɓangaren arewacin Sudan ɗin, waɗanda ake ganin kamar sun samu daidaito a lokacin, kamar yadda ka yi misalin Somalia, addini kusan ɗaya ne a ɓangaren Sudan da al'adunsu da komai kusan iri ɗaya, kuma duka harshen Larabci ne da Turanci ake magana. To kauda Umar al-Bashir ne ya sake jefa ƙasar cikin rigingimu, ko a'a dama dai tun kafin ma shi al-Bashir ɗin ya tafi ana samun irin wannan?
Ai shi ya kamanta, kamar da na faɗa maka a baya, an ɗauko shi a fagen fama ne dama can a bakin yaƙi yake. Aka ɗauko shi kuma ya zo ya ci gaba da yaƙin. Da ya ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, shine aka je aka zauna mai aka rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya. Ana rattaba hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da kudanci, can kuma yankin Darfur shi kuma me sai ya balle. Shi kuma yankin Darfur, na gaya maka baƙaƙe ne 'yan goma 'yan Afirka, ƙabilu ne da yawa, kuma dukansu musulmai ne. Sai dai suna kukan abubuwa kamar guda biyu ko guda uku. Akwai abin da ake kira suna tahmish. Tahmish shine a jefar da mutum a wancan kalar da yanki, ba a damu da shi ba, wani ka ba wani ayyuka na ci gaba, kulawa da gwamnati. Na biyu, yanki ne na manoma, sai dai an samu wasu ɗansu Larabawa da suka taso daga arewacin ƙasar suka zauna a wajen. Su kuma makiyaya ne, Eh, su kuma makiyaya ne.
To ana samun ruwan sama kenan. To na.
To kuma ka sani da aka samu makiyayi da kake tunanin zai faru?
Makiya da manomi, lalle babu zama lafiya.
Dole za a samu rikici.
Sosai.
Shine abin da ya faru. Waɗannan su ne 'yan asali 'yan ƙasa, kamar abin da ya faru, kamar yanzu dai abin da yake faru, ake kira suna, ake kira menene, herdsmen. The same, shi yasa nace maka kamar photocopy ne na rikicin Sudan ke faruwa a Najeriya.
da farmers,
Waɗannan Larabawa ne kuma suke da shugaban ƙasa. Waɗannan kuma me baƙaƙe ne, su kuma su ne 'yan asalin yanki.
Baƙaƙe ne.
To abin ya ci gaba, ya ci gaba. Wasu na fassara da cewa shi Hassanu Turabi, tun da aka wance kalar da shi a cikin gwamnati, sai ta fama amfani da wasu ɓangarori na yadda zai samu ya kawo ya hana ma gwamnatin zaman lafiya.
Oh, yana raye ne har yanzu?
A ya rasu kusan shekara 4 ko 3 baya.
To na.
Amma duk wani rikicin yana nan. Wasu suna tunanin, wasu a yadda suke faɗi cewa kamar yana daga cikin wanda suka taimaka wurin ƙara ma rikicin fetur.
Daga hakan rikici tsakanin 'yan tawaye, sai aka waɗancan Darfur, sai aka samu waɗansu mutane suka ce to su fa sun gaji da wannan ya jefar da su a gefe, ya kamata su ma a ce an kawo ci gaba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai suka ɗauki makamai. Kafin ka ce mai sun ƙwace wasu yankuna daga cikin ƙasar. Kuma tsarin yaƙi, kasan yaƙi da ake kira suna guerrilla war, yaƙi na ya suke kira shi yaƙi Sunkuru, yaƙin sunkuru.
Sunkuru. Yaƙin sunkuru.
Yaƙi ne da da yawa gwamnati ba wai iya jure mai take ba, saboda kana yaƙi ne da mutumin da ke zaune a yankin. In ka duba ko Afghanistan, abin da ya faru kenan. America dole ta haƙura, saboda ɗan yankin ne, shi ya san duk wani lungu da inda zai fita.
Da saƙo.
Kai ko bako baka san inda za ka yi ba.
Baƙo ne Haka ne sosai.
A daidai wannan lokacin sai gwamnati ta ce to abin da za mu yi, tunda mu ma muna da mutanenmu a wannan yankin, mun yi amfani da su mana domin su taimaka mana wurin yaƙa waɗannan mutanen.
To a yi amfani da su.
Shine asalin fikirar Janjaweed. Asalin fikirar Janjaweed kenan, daga nan ta taso. Gwamnati ta ba su makamai, suna da raƙuman su, suka je suka taimaka wurin abin nan. Duk da abin ya taso da issues a matakin abin nan ƙasa da ƙasa, Har ake zargin shi ita gwamnati da abin nan kisan ƙare dangi da kuma irin abin nan din.
matsaloli.
Wannan kusan shine abin da ya faru, har aka kwato duka yankunan da suke ƙarƙashin 'yan tawayen. Ya zanto still dai ba su saki makami ba, ana yi can, ana yi can, ana yi can, ana yi can, ana yi can. Wannan kusan shine a taƙaice abin da yake faruwa a Darfur. Da ƙarshe kusan lokacin da aka fara wannan zanga-zanga ƙasashen Larabawa daga 2012 kenan ko 2011, ya fara daga Tunis, a kori wannan Zainul Abidin bin Ali.
Zainul Abidin.
Bayan haka ya faɗo Egypt, ya faɗa Libya, ya faɗa Yaman, ya faɗa wasu ƙasashe. Akwai ɗan wannan abin da ya taso a Sudan. Wato inda za da cewa wani lokaci in gwamnati suna da kwale masu aiki, akwai abubuwan da suke creating na rigima. A daidai wannan lokacin da aka fara wannan ɗan zanga-zanga a cikin Sudan, nan cikin Khartoum din, musamman can yankin can cikin gari, akwai wani yanki da ake da suna Hijiliji. Yanki ne mai man fetur wanda yana ɓangaren arewa ne. Da aka fara hayaniya, ai ba ma so
Wato dai akwai man fetur ɗin dai, amma ba da yawa.
Gaba ɗaya bai da yawa.
Eh, bai da yawa.
Kamar ka ce bai wuce kashi 20 cikin 100 ba. Ko ai kaman babu ne.
ba zai
A daidai wannan lokacin kawai sai sojojin da suke lura da wurin sai suka janye. Su kuma sojojin kudancin ƙasar su me sai suka faɗo wannan yankin, sai suka mamaye wajen. Kafin ka ce me sai aka yi jihadi, Allahu akbar, za mu fita jihadi. Gwamnati kaga za a ɗauke hankalin ƙasa daga matsalar cewa me mu ma muna son cinye gwamnati.
Daga wancan,
Yanzu na koma magana a kwato wancan yankin.
magana
To kuma dan Sudan mutum ne da ke da kishin ƙasarsa, yana son ƙasarsa sosai. A lokacin ba zan manta ba, a stadium aka zo aka yi ilanin jihadi gwamnatance. A wannan lokacin ministan yaɗa labarai ministan yaɗa labarai ya fito ya yi declaring cewa za su yi jihadi.
A ƙarƙashin Umar al-Bashir ɗin,
Akwai gwamnan da aka ce lokaci ya zo da matasa kusan 109,000 daga jihar.
To akan wa za a aiwatar da jihadi?
Wannan kudancin ƙasar da kafirai ne, ka gane? Aka je aka yi wannan abu na bayan kwana 3 ko 4 sojojin suka fita. Dandanan kawai ƙasar, ba zan manta ba, a ranar da yamma duk inda ka kewaya cikin babban birnin ƙasar Khartoum, kawai mutane ne suke yawo, maza da mata a cikin mota, ana Allahu akbar, Allahu akbar, an nasru lis Sudan, an nasru lis Sudan, irin mu muke da nasara, mu muke da nasara. Akwai filin taro da suke da shi na kasan, suna kiran shi a Sahat al-Khadra, the Green Field, kamar ka ce na Eagle Square na. A ranar shi shugaban ƙasa ya je bayani bayan magariba, dogon bayani. Bayan haka aka bar shi a saman abin nan podium, a saman mimbari kusan minti 10 ana mai kiɗa yana rawa, shi kaɗai yana ɗaga sanda, mutane suna ihu. Kaga me, an ɗauke
hankalin mutane da bashin.
To na ba kasa tsari irin wannan yana faruwa.
Sosai.
Bayan haka an ɗan ci gaba da ɗan abin nan zanga-zanga can da can da can da can, har dai abin ya kai ga ƙasar, wato abin tattalin arzikin ƙara ƙasa yake, kuma mutanen ƙasar kamar ba za su iya ɗauka ba, tunda kasan ƙasar tana ƙarƙashin, tana abin an sa mata takunkumi na tattalin arziki tun kusan 1997.
Eh, haka ne.
To sun shiga matsala gaskiya da yawa. Ba zan manta ba lokacin da muka shiga Sudan, dola 100 tana matsayin abin nan pounds na Sudan 250, amma ban bari ba sai da ya kai kusan 400. Daga baya sai daga kusan 2000. Kaga abin ƙara kullum baya yake.
Kilo na kaza a lokacin bai wuce kusan pound 19 ba, amma daga baya an ce ga kusan 80 da wani abu ko 100 da wani abu. To kaga wanda bai da kuɗin shi bai karu ba ko albashin shi bai karu ba, kaga ai Wahalar kaga abin sai ya karu da yawa.
Akwai matsala.
To ya kaɗa zo a cikin bayanin ka ce Sudan kamar makwafi, Najeriya kamar makwafiyar Sudan ne, duk abin da ke faruwa a can. Ta yaya wannan alakar ta ka kalle ta haka a sarari har ka kwatanta ta da Najeriya, kuma ta ina kake ganin za a iya magance matsalolin?
To Malam Umar, abin da yasa na ce haka, ka gani an haɗa ƙabilu ne daban-daban, yankuna daban-daban, yaruka daban-daban, mutane daban-daban. Yadda ka san muna da ƙabilu nan da yawa, haka su ma Sudan suke da ƙabilu da yawa. Akwai Larabawa, akwai wane ne, kai har Hausa Fulani akwai a Sudan, kuma suna da matuƙar yawa a Sudan. To kuma kaga in aka zo aka ce za a yi mulki, in dai ba tsarin federalism kamar yadda muke da shi a Najeriya suke da su ba, za a samu matsala. Su kuma tsarin su tsari ne kawai suna da central gwamnati ne. Duk sauran jihohi na je kana yi ka ne, ba su da wani amfani.
Ba kamar Najeriya ba da gwamnoni za a ce suna da tasiri.
Kuma Mostly abun nan jam'iyya ɗaya take mulki a ƙasa. Kaga ko dole a samu matsala. Ba yadda za a samu abun nan stability a abun nan. Kuma mafi yawanci Larabawan su suke jagoranci a ƙasar. Shi yasa ka ji nake cewa abun kaga yanzu misali mu a Najeriya yanzu ba shugaban Muhammadu Buhari ba ne ke mulkin Najeriya. Kaga yanzu duk sauran kabilu suna gani me ai su an zalunce su, duk abin da aka ɗauko da ake mikowa arewa.
ana danne su,
To su ma abin da ya faru kenan. Wannan ya taso da hayaniya na agitating, wannan suna cewa an zalunce su, wannan suna abin.
Haka ne.
Duk da bayan tafiyar Bashir din yanzu rigimar karuwa ta yi, ba wai raguwa ta yi ba. Saboda shi Bashir ya yi ƙoƙari ya jawo wasu mutanen daga wasu ƙabilun sun shigo. To amma yanzu da aka kifar da Bashir ɗin, yanzu waɗanda za su zo ba san menene gwamnati, mecece gwamnatin ba. Saboda wanda yake waje ya fi wanda yake ciki iyawa.
A sosai.
Ba zai kuma iya ba sai lokacin da me ya shigo.
Ya shigo ciki, haka ne.
Lokacin zai gane wasu kurakurai da ba zai iya magance su ba.
Sosai kuwa.
Ya san abin da yake faruwa kenan. Kaga yanzu matsalar da ta tsaya ga me yankin abin nan Darfur ne. To yanzu ta kai ga yankin abin nan gabacin ƙasar su ma sun balle. Ta kai ga akwai jihohin da mutanen yankin sun kulla abin nan ma gaba ɗaya, sun ce gaba ɗaya tashoshin jiragen ruwa ba za a ƙara amfani da su ba a gwamnatance. To kaga matsalar karuwa ta yi.
To akwai yiwuwar cewa yadda Sudan ta Kudu ta balle, watakila akwai yiwuwar cewa baƙaƙen fata na ɓangaren Darfur akwai yiwuwar su ma nan gaba za su iya ɓallewar koko dai?
Zai akwai yiwuwa. Saboda ai mataki-mataki ne, kuma an ɗauki abin nan. Yanzu duk 'yan ƙungiyoyin tawayen Sudan ɗaya abin nan Darfur ɗin an zo su ma an rattaba hannu na yarjejeniya da su na zaman lafiya. Kaga me? An sa me? An sa foundation na farko. Daga nan kuma ba a san me zai zo nan gaba ba. Dama me ake so a yi kacaccala ƙasar. Saboda ƙasa ce strategic ƙasa. Ita tana tsakanin abin nan arewacin Afirka da kuma me? Yammacin Afirka. Tunda ka duba kuma tana tsakiyar Afirka.
Haka ne.
Saboda ka duba nan gefen ta Chad ne. Nan gefe kuma ga su Kenya, ga Ethiopia, ga Eritrea, ga wane ne wane ne.
Ta yi iyaka da ƙasashe da yawa.
Ta yi iyaka da ƙasashe da yawa. Sannan kuma ga wannan abin na Red Sea shi ma kuma a nan gefe. To kaga mai ƙasa ce da take mai tana mihwar ne, tana tsakiya. Wanda ta tsaki ta daga nan Sudan za a iya tura kowane shiri ake so a tura ma ƙasashen Afirka.
To mu ƙara da wata ƙasar. Mu kalli kamar ƙasar Tunisia ɗin da kai magana ɗazu kafin mu dawo Chadi in akwai yiwuwar abin nan. Akwai alaƙa tsakanin rigingimun Libya wannan Sudan ɗin da Tunisia inda aka kauda abin nan zai Ali Zainal Abidin?
To ita matsalar Tunis wato matsala ce da take da sarƙaƙiya sosai sosai. Ƙasa ce da
Duk da cewa su zallansu ina ganin kamar kashi 100% ma Larabawa ne.
Ba Larabawa ne dukansu, su ma suna da baƙaƙe a cikin su, sannan kuma suna da akwai waɗanda ake da suna waɗannan buzaye.
Eh, buzaye, haka ne.
Da Larabci da suna Barbar. Duk suna ƙasan. Su matsalar da suka samu shine Zainul Abidin a shekarun da ya shekara 23 ya yi ƙoƙari wurin gina babban birnin ƙasan, amma sauran yankunan ya ƙyale su, bai damu da su ba. Kuma mutum ne da Turawa sun ji daɗin mulkinsa.
Don ya musu aiki yadda ya kamata, yadda dai kasan shugabannin mu suke na ƙasashe masu tasowa.
Haka, duk wani kudirin su dai da an tura.
Kudurin su Ya abin nan, musamman ma yaƙi da addini da suna yaƙi da ta'addanci, duk ya taimaka musu ta wannan ɓangaren. To ƙarshe da ya tafi, dama matsalar ita ce abinda ake kallo, duk inda aka samu tawaye, abinda ake tsoro na farko shine masu zafin kishi addini zo su karɓi ƙasa.
Eh, haka ne.
To kuma akwai mutum da ake da suna Gannushi, Rashid Gannushi, wanda ai ya riƙe kaman abin nan prime minister a ƙasa ko shugaban majalisa. Gannushi lokacin ya daɗe a waje, har an ta faman yanke mai hukunce hukunce a kotu, baya nan. Bin Ali yana tafiya sai gashi ya dawo. To kuma akwai yiwuwar cewa shi ne zai jagoranci mai duk wannan harkar da ake yi, saboda suke da mutane kuma suke da magoya baya. Abin da ya faru a Egypt ya zama izina gare su. Egypt, in baka manta ba, bayan tafiyar Mubarak, ai wannan bai wuce shekara ɗaya ba, Mursi bayan zaɓe aka kifar da shi. Saboda tsari ne, mutane sun yi shekara 30 suna mulki, kai rana ɗaya ka zo ka ce za ka canza abin gaba ɗaya, ka samu matsala.
Ka canza wanda ba zai yi ba, ƙwarai kuwa.
Suke da tattalin arziki, suke da komai, suke da komai waje da suke da alkalai, suke da soji, suke da ɗan sanda, suke da abin nan secret police, suke da komai. Ya za ka canza su? Ba zai yi ba, ai kamar ganganci ne.
Gaskiya.
To wannan tunanin shi yasa kake ganin ƙasar tana sama tana ƙasa.
Tana ƙasa.
Lokaci sai ga su nahada din, su Gannushi ɗin, wani lokaci su yi gaba, wani lokaci me su dawo baya,
Su yi baya,
Baya.
saboda kada abin da ya faru a can ya ƙara mai faruwa da su.
Su ma
Ba zan manta ba, daidai lokacin da aka yi wannan abin nan ɗin, Zainul Abidin ya tafi.
Juyin juya hali za a ce masa ko?
Juyin juya hali. Da ya tafi, yana dawowa sai ake tambaye shi, to kai yanzu kaga a matsayinka na mutum wanda aka san shi da kishin addini, ka dawo wannan ƙasar, kuma ga ƙasar yadda take, akwai an ba da dama a yi karuwanci, a sha giya, a yi, a yi, a yi, shin za ka hana wannan? Ya ce ba zan hana ba.
To.
Jazira suke hira da shi, ce ba zan hana ba. Me yake tunani zai faru? Za a samu matsala.
Za a samu matsala.
Sosai.
Musamman yan wansa masu addini za su ce ce wannan ya zo ne mutumin banza ne, ɗan iska ne.
ka kishin addini, mutumin banza ne ko ana Turawan yamma suna amfani.
To amma me maslahar a lokacin ba ta bada me ya ce zai canza abin nan, zai kawo wannan canji.
Maslahar haka ne. Lallai kuwa,
Maslahar haka ne. A lokacin a Tunis, a satin da Bin Ali ya tafi, a satin ana magana kiran sallah ma za a daina shi gaba ɗaya a ƙasar. Har ko ran ɗaya ka zo ka ce ka hana shan giya, ka hana, ka hana, kaga ai ka kuma kanka rigima.
Yana da
Ba za ka iya ba.
Akwai matsala sosai. To mu shiga ƙasar Libya idan lokaci ya yi mana, idan lokaci ya babu dama.
Dan ya fara harara.
Libya ita ma rikici ne, yadda ka san abin nan, rikici ne, kurayen duniya ne suka zo suka mata ci a kai. In baka manta ba, shi Kaddafi ya ɗauki ƙasar gaba ɗaya ya sa ta cikin aljihunsa ne.
To ita ƙasar duka.
Gaba ɗaya ƙasar aljihunsa ya sa. Ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Gashi Allah ya musu arzikin man fetur, ga kuma faɗin ƙasa. Saboda haka duk abin da aka samu ba accountability, ba wanda zai questioning nawa aka samu, nawa aka bani, nawa nawa.
Babu.
Ya kusa ma ya ce musu ana rabbukumul a'la.
To.
Saboda sai abin da Kazafi ya ce a ƙasan shine zai faru.
Amma duk da wannan menene da za a ce ba bakere da mamaya da ya yi, duk da haka ana ganin dai gara lokacinsa da yanzu da ƙasar ta fada a cikin.
Maganar gara, Malam Umar, ai makirci ne. Me ake nema? Man fetur ɗin ƙasar na farko kenan. Na biyu, ka manta duk da aka yi wannan juyin juya halin, su suke jagoranci? Mutane masu kishin addini.
Haka ne.
Su kuma ƙasashen yamma ba za su taɓa barin masu kishin addini su zo ne su karɓi jagoranci ƙasar ba.
Addini su jagoranci ƙasa ba,
To dole ƙasar ba za ta zauna lafiya ba saboda wannan abubuwan guda biyu. Bangazi, in baka manta ba, yanki ne na mutane, asali Bangazi kaman Ibnul Ghazi, yaran mayaka.
Oh, to mayaka, asalin sunan kenan.
Yaran dama su yaran mayaka ne, Can ne Umar Mukhtar ya fito, kuma har gobe me suna da wannan kishin na addini.
To. Wanda Turawan Italiya suka kawar da shi a lokacin.
Yawwa, kawar da shi. Kuma kakkamanta lokacin da suka fito wannan yaƙin na juyin juya hali, da me suka fito? Umar Mukhtar suka sashi a gaba.
Haka ne.
Sannan da suka ɗauke tutan Libya green ɗin, sai suka ɗauko mai tutan Umar Mukhtar suka kawo. Kaga dole ya kai mai, dole a samu Rikici.
rikici.
Kuma wannan Mustapha wane ne, Abdul ke ko wane ne, shi shugaban na farko na 'yan tawayen, ran da aka ƙwace ƙasar gaba ɗaya, da ya zo za a yi declaring cewa yanzu ƙasar an kashe Kazafi, Da ya hau saman podium, me ya ce? Abin da zan nuna godiyata da jin daɗi na shine in tsuguna ma Allah mai sujada.
To.
Kaga tun daga nan an samu matsala.
An samu matsala lallai kuwa.
To dole ƙasa ba za ta zauna lafiya. Na biyu, mutane ne 'yan Sahara. Suna da zafin zuciya. Na uku kai, sorry, suna da zafin zuciya. Kuma Balarabe yana da son shugabanci. Son shugabanci. Duk inda yake yanzu Balarabe zai ɗan samu ɗan kamar wannan kujerar tawa da wani ɗan ƙaramin shagon shaka ya buɗe. Yana so a ce nan kamfanin wane wane ne. Yana da wasu ma'aikata da kullum kawai bashi da aiki sai da ya rinka shan shayi, Yana ɗan abin da Facebook ɗin, yana son wannan abin da ɗin.
Yana ba da umarni.
To kuma abin da Kazafi kenan me ya hana su.
Ya hana.
To kaga tun da nan sun samu dama, me kake tunani zai faru? Kowane yanki zai ce me, to ai ni ma yanzu dole ne ina son shugabanci.
shi ne.
Abin da ya faru kenan, irin su Brega, irin su abin da Zawiya, irin duk abin da ya faru kenan.
To amma yanzu komawar ƙasar ga turbar siyasa kamar yadda muke kallo a yanzu ta ɗauko haramar zai tsamo ƙasar daga.
To ai abin da za ce maka, kurayen duniya ba za su barta ba. Yanzu lokacin da bayan an yi tawayen, kakkamanta akwai ƙasashen Larabawa da su wakilai ne na Turawan Yamma. Aikin su kawai a zo a dama miya kowa ya rasa.
Oh, ta.
Suka goyi bayan wani janar na soja mai ritaya wai Haftar. Duk mai bibiya abin da ya san waye Haftar. Har jiragen yaƙi gare shi, kuma ya zo na yaƙi da gwamnati. Shi yasa ka je Rasha ta shigo, Turkiya ta shigo, Amerika ta shigo, Emirates ta shigo, Masar ta shigo, ƙasashe da yawa kowa ya shigo kawai me shi ma yana so me sai ya taimaka. Shi yasa na gaya maka matsalar Libya ba wai tafiyan Kazafi ba. Matsalar Libya ita ce kuraye ne suka mata yawa, kamar Iraki ne. Iraki duk da Saddam ya bada gudunmawa sosai sosai wurin ci gabanta, amma bayan tafiyar Saddam wasu bangarori ne na wasu 'yan siyasa suka so su yi a cibin wani personal abu na su. Ba zan manta ba lokacin da Nuri al-Maliki a 2011 ko 12, lokacin da suka faɗi zaɓe, ai fitowa ya yi press conference.
Taron 'yan jarida.
Yana gonin cewa ba za su yadda ba, kuma wallahi aka tafi, saboda yana da me, yana da magoya baya daga waje. Shine abin da ke faruwa.
To amma duk da dai a lokaci yana hararen mu kuma bai kamata mu tsallaka can ba, amma da yake ka kawo alakar masu kishin addini Turawan Yamma da masu juya duniya ba su bari, wannan kamar shi ya kawo rashin daidaituwa da Afghanistan kenan, wannan za mu ce Taliban ta samu kanta a cikin wannan halin.
To ni Taliban gaskiya har yanzu ban yi wani karatu a kansu ba, amma abin da nake fassara abin da ya faru da Taliban shine Biden ya yi wani karatun ta nutsu ne. Iya shekarun da suka yi a Afghanistan ba samu nasara ba. Har yanzu ina da wasu jaridu da suka fita da ƙasashen Laraba 2008 suke magana kusan 80% na Afghanistan yana hannun Taliban a lokacin.
Eh, haka ne.
Kawai birane ne, manyan birane irin su Kandahar, irin su Kabul.
Kabul, su aka kama.
Su kawai su ne suke hannun abin nan. Kaka manta a 2012 daga 10 da zuwa abin nan an taba kai ma jirgin babban hafsan sojojin Amerika hari.
Haka ne.
Kako in dai za a ga in za a kai ma shi jirgin sa hari, ya zo ƙasar aka yi hari, to wa ya tsira?
To wa ya tsira kuma? Babu.
Lallai dai.
An kai hari a babban gate din fada shugaban ƙasa. Kaga ba wanda ya tsira kenan. To da ya gane cewa an kashe su kuma an sun banatar da kuɗaɗe kuma hago ba nasara, ya kamata sai Kawai sai a janye.
Ba nasara, sai a jaye.
Ba ƙarshe din za a fitan ko ana su ko ba a so. Sai aka je aka tattauna kawai, to shi kenan za mu fita, za mu fita, kuma an fita. Shi ba yayi ya dai fita, kaga me kanshi a sama cewa "Ah, ai, fita ne dai, ai ba wai an ce an ci galaba a kaina bane." In ba haka ba, abin da ya faru da abin nan Soviet shi zai faru da su. Kawai sai suka fita, shine abin da ya faru gaskiya.
A ce abinda ɗan hakin da kare na wani lokaci shi ke tsone maka ido, in ji Bahaushe.
Shi ke tsone maka ido.
To ka koro bayanai dai, kuma ina jin Fatima ba mu kai ga jin bahasoshi ba, mun so mu shiga Chad mu ga irin alakar marigayi.
To ai Umar, ina ga zai iya ɗorawa tunda ka san dama ba wai mun fara da wuri ba ne ba.
Mu ba mu fara da wuri ba ko?
To zai iya a gurgujen dai to.
To mu kalli abin da ya faru da Idris Deby da kuma bayansa yanzu da ɗansa ya karɓi ragama, akwai wani canji da za a ce?
To wallahi ni abin da nake fassara ga issue na Idris Deby, mutuwarsa kamar Coup ne na cikin gida, juyin mulki ne na cikin gida da kuma goyon bayan wasu ƙasashe na waje kamar Faransa da wasu abin nan. Tunda ya ci zaɓe jiya ko yau, ya ji sojoji sun abin nan suna fagen fama daidai lokacin da 'yan tawaye sun kusa su shigo N'Djamena,
babban birnin
babban birnin ƙasar. Ya je ya ba su bayani irin ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Daga nan kuma zai bayanin nasarar da ya samu a mulki. Kawai daga dawowarsa zuwa abin nan sai aka ce wa ya rasu.
wannan Lalle kuwa.
Kaga akwai alamar tambaya.
Akwai alamomin tambaya.
Kuma yana rasuwan su abin nan majalisar koli ta sojin ƙasar ba ta yi wata wata ba, su ta ce ta naɗawa Shi ɗansa a matsayin shugaban ƙasa.
ɗansa.
Shi yasa nake cewa watakila akwai yanayi a cikin gidan rikicin da akwai abin da ya faru, da mutuwa za ta iya faruwa da mutum anyhow. Mutum watakila yanzu muna nan ma mutum zai iya mutuwa, za mu iya tashi nan mutum ya mutu. Amma da irin waɗannan abubuwan suna da alamar tambayoyi da yawa a kansu, tunda sun faru ba ɗaya ba biyu ba uku ba.
Haka ne.
Dama shugabanni sun saba irin wannan abin Kuma kakkamanta yana mutuwan, kafin ka ce me, yan kwanaki yan tawayen da aka ce sun kusa su ƙwace, sun kusa su shigo babban birnin ƙasa, duk sun ɓace gaba ɗaya.
Haka ne sosai kuwa. Sai duk aka ji daina jin
Kin ga akwai rigima, akwai alamar tambaya kenan.
Lalle akwai alamar tambaya.
To kawai in 'ya'ya watakila suna so su karɓi mulki ko bayan da za su yi haɗa baki da wasu kawai a abin da ya faru, wallahu alam, ban sani ba gaskiya.
To, masha To Alhaji Imran Adam Shu'aib, mun gode ƙwarai da
Watakila irin wannan abu yana faruwa.
Gaskiya, muna godiya da wannan gudunmawa.
wannan gudumawa da ka bamu na fashin baki. To muna fata Najeriya za ta yi izina, ta kalli irin waɗannan rigingimun, ta yi karatun ta natsu, ta daidaita.
Allah ya sa,
Da fatan kuma in mun sake gayyatar ka za ka amsa mana don tofa albarkacin baki irin wannan.
Haji Umar, Hajiya Fatima.
To, madalla, muna godiya.
na gode. Kuma ina godiya ga yan uwa na wannan gidan talabijin, ina musu addu'a Allah Ubangiji ya ƙara nasara, Allah ya raba su da sharrin masu da bakin ciki.
Amin, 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 amin.
Allah ya ɗaukake wannan gidan TV.
Amin, muna godiya ƙwarai.
Allah Ubangiji ya ɗaura ku akan hanya ta daidai.
Amin, amin.
Ina godiya, Allah Ubangiji ya saka alkhairi.
Amin, madalla, madalla.
Na gode.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan an ilmantu ta wani ɓangaren, kuma an faɗakartu, an kuma nishaɗantu. Yanzu lokaci ne wanda za mu sada ku da shirinmu na gaba. Ku ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.